An dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta Sarkin Kano. Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, musamman al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah mai jin kai mai rahama, ina mai farin ciki sanar da al'ummar jihar Kano cewa 'yan majalisar jiha wanda suke da damar yin dokoki, da damar rushe dokoki, da tabbatar da cewa an bi ƙa'ida, cikin ikon Allah yau sun yi abin da doka wacce ta tanada ta sa aka zaɓe su ta yi a wannan jiha. A yau sun tabbatar da cewa waccan doka wacce ta sake wato canza yanayi na majalisar wakilai, majalisar sarakuna ta wannan jiha, wacce aka yi ta 2019, wato naɗin sarakuna da kuma cire su, wadda aka yi wa gyara, da kuma wacce ta tabbatar da tsari na gudanar da mulki na masarautunmu wanda aka gyara, shi ma wannan doka ta 2019 wacce ta rusa, ta lalata wato tarihi wanda yake na fiye da shekaru 1000 na tsohuwar wato majalisar sarakuna. A yau cikin ikon Allah an kau da wannan doka, an cire ta, an gyara ta yadda ya kamata. Cikin 'yan mintuna da suka wuce, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano wanda dokar ƙasa ta ba wa dama, na rattaba hannuna akan wannan doka da suke mata gyara, suka cire tsohuwar, suka dawo da wacce take ita ce shekara da shekaru. Yau na sa hannu kuma wannan doka ta tabbata a wannan jiha tamu. Abin da ake nufi da wannan shine duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi. Haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa wancan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sunusi shine sarki a wancan lokaci. Saboda haka bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta Sarkin Kano. Ina so saboda wannan na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi ƙoƙari cikin awa 48 Tabbatar da cewa sun bar gidan gwamnati, sun bar fadar sarki da ofisoshinsa. Haka kuma muna kira gare su da su gaggauta su miƙa wa kwamishina mai lura da al'amuran ƙananan hukumomi da masarautu, wato wanda yake riƙe kuma da kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, takardu na handing over na barin waɗannan kujeru nasu. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi addu'a ga shi wannan wanda ya dawo, sabon sarki Muhammadu Sanusi Aminu Sunusi Lamido. Muna addu'a Allah ya taya shi riƙo. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da kuma su ci gaba da yin addu'o'i na zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu. Muna kuma kira gare su da su ci gaba da harkokinsu da walawalarsu, kasuwancinsu da dukkan abin da suke yi na walwala a cikin wannan jiha tamu. Ina so na ƙara gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin gudunmawa da haɗin kai da suke nuna wa wannan gwamnati. Muna ƙara gaya musu cewa cikin ikon Allah za mu ci gaba da yi musu abin da ya kamata domin inganta rayuwarsu da dukiyoyinsu, mu kare su. Jihar Kano ita ce jiha wacce muke da ita tilin. Ba mu da wata jiha da muke alfahari da ita. Allah ya albarkaci jihar Kano da mutane masu mutunci, masu son addini, masu son kasuwanci, su riƙe kansu. Mutane waɗanda a koda yaushe suke son junansu. Saboda haka burinmu shine mu ci gaba da tabbatar da wannan haɗin kai da zumunci a cikin al'ummar jihar Kano. Burinmu shine yadda aka lalata masarautu duk duniya an sani martaba da ƙima na jihar Kano da masarautar Kano. A duk faɗin Afirka babu masarauta mai martaba mai kima irin masarautar jihar Kano. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da haɗin kai da al'ummar jihar Kano da malamanmu masu albarka da 'yan kasuwarmu da ma'aikatan gwamnati da matasa maza da mata domin mu tabbatar da cewa wannan jiha mun ci da ita gaba ta yadda za ta ƙara zama abar alfahari da kowane ɗan jiha a faɗin duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ci gaba da kare mu da tallafa mana da inganta harkokinmu, kasuwancinmu da addininmu da kuma haɗin kanmu baki ɗaya. Ina so na gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu wanda suke a jihar Kano da irin gudunmawa da suke bayarwa na tabbatar da zaman lafiya da kare dukiyoyi da rayukan al'ummar jihar Kano. Haka yana so na yi amfani da wannan dama mu gode muku 'yan jarida saboda irin hoɓɓasa da kuke na ƙoƙarin gaya wa al'umma cikakken labari wanda yake ba gurɓatacce ba. Muna sanar da irin abubuwan da kuke yi na ƙoƙari domin janyo hankalin al'umma na abu doka, a yi ladabi, a yi biyayya, sannan a so juna. Muna tabbatar muku in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da haɗin kai ta yadda daga nan har zuwa lokaci na wa'adi wanda Allah ya ara mana, in Allah ya yarda za a samu ingantaccen haɗin kai da ci gaba na wannan jiha tamu.
Na gode muku.